أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Mai girma gwamna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalin yin nasiha ga shugaba, a yi ta a keɓance, daga mai nasiha sai shi wanda ake wa nasiha. Domin Musulunci ya girmama shugabanci, ya girmama shugabanni. Ba a aiko ma shugabanni sako ta hanyar mimbari ko ta hanyar media. Manzo Allah ya ce idan za ka yi nasiha ga shugaba, ka kama hannunsa ka keɓanta, ka yi mashi nasiha. Haka Allah taimaki mai girma gwamna, abin da zan faɗi kalmomi ne dunkulallu wanda insha Allah ta'ala su zama jagoran, za su zama share fage da jagora gare ka insha Allah. Allah taimake ka, Allah mai girma da ɗaukaka ya yi maganar mulki da masu mulki a cikin Alƙur'ani mai girma. Zan faɗi kaɗan daga cikinsu saboda lokaci. Ya dai faɗi cewa shi ke ba da mulki. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Abu na farko ke. Abu na biyu, da haka wannan zai nuna ba dabara ba ce, ba wayo ba ne, ba iyawa ba ce, ba ƙarfi ba ne, ba kuɗi ba ne. Wani abu ne daga Allah. Wannan tunatarwa ta farko kenan, mai girma gwamna. Tunatarwa ta biyu, Allah maɗaukakin sarki ya bamu labarin wani annabi cikin annabawan Bani Isra'ila, wanda mutanen shi suka nemi a naɗa masa shugaba. Kuma Allah ya ce, "Na naɗa maku wani." Mutane suka fara cewa, "Ai ba kowa ba ne. Anna lahu mulku alaina. Anna yakunu lahu mulku alaina. Dan me Allah zai bashi mulki?" Sai Allah ya ce, "Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism." Suka ce, "Dan me za a bashi mulki?" Allah taimake ka, sai Allah ya ce musu, Allah ne ya bashi. Kuma ya ƙara masa ƙarfi yanzu na jiki, ya ƙara mashi ilimi, wanda da wa'annan abubuwa da ake jagoranci. To Allah taimake ka, duk wanda zai ce dan me, kar ka damu, kar ka yi baƙin ciki. Allah ne ya riga ya baka. Mai cewa dan me, dan me, dan me, kar ya dame ka. Abu na biyu, Allah taimake ka. Annabi Yusuf, Allah ya bashi annabta da mulki. An wulakantar da shi. ‘Yan uwan shi na jini suka cuce shi, suka wulakantar da shi, suka sai da shi a matsayin bawa. Amma ƙarshe da ya zama mai mulki, suka ce, "Tabbas Allah ya fifita ka a kanmu, ya kuma girmama ka. Mu kuma mun yi kuskure abin da muka yi maka." Sai ce, "La tasriba alaikum al-yawm. La tasriba alaikum al-yawm." Babu abin zargi gare ku. Allah ya gafarta muku.
Shi ke neman manta da wannan.
Bai sake tuna abin da suke mashi ba. Haka mai girma gwamna, Allah ya riga ya yi ka. Kada ka waiwaya baya, wani ya yi kaza, wani ya man kaza, wani ya yi kaza. In kai haka ba gode ma Allah. Za ka ba komai baya. Allah taimake ka. Allah ya magana Annabi Dawud da Annabi Suleiman, ya ba su mulki. Sai ya umarce su da su yi godiya. To yana cikin abin da za ka yi ma Allah godiya da yabo da jinjinawa da yin abin da Allah yake so a yi a mulki. Domin ya cancanci yabo, ya cancanci godiya, ya mutunta ka, ya girmama ka, ya baka jagorancin miliyoyin mutane a wannan jihar ta Zamfara. Allah taimake ka. Sifofin mulki, sifofin mutanen da za a tafi da su shine ilimi da amana. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. To, ilimi, amana, iya aiki su ne sifofin abokan aiki. Daga duk wanda za a zaɓa domin ya riƙa maka aiki, a tabbatar yana da ilimi da iya aiki da ƙwarewa, yana da kuma amana. In kai haka, Allah zai taimake ka. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah na nufin shugaba da alkhairi, Sai ya zaɓa masa mataimaka na gari. In bai nufin shi da alkhairi, sai ya zaɓa masa shugabannin da ba na gari ba ko mataimakan da ba na gari ba. Ba yi ƙoƙari a nemi taimakon Allah, ba dubara ba ce, sai an nemi Allah. Allah kai ka bani, ya Allah ka bani mataimaka na gari. To da yin haka sai Allah ya riƙa maka. Allah taimake ka. A ƙarshe Allah madaukakin yana cewa alladhina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatu. Wannan kuma sifa ce ta su shugabanni. Shi muka ba su mulki za su tsaye da sallah. Allah taimake ka, duk aikin da ake, duk mitin da ake, in aka kira sallah, Allahu akbar, a aji a zo a yi sallah. Yadda Allah ya mutunta kai girmama ka, ya mutunta abokan aiki kai girmama su, to a girmama lamarin sallah, kada a yi wasa da ita. Allah taimake ka. Ɓangaren tsaro, Allah ya faɗa da ke kawo tsaro shi ne tsaye da tauhidi. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لتستخلفنهم في الأرض. Har zuwa ƙarshen ayar da Allah ke cewa ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Duk abin da shafi duba ko tsafe-tsafe ko surkulle da suna a samu taimakon inganta da tsaro jihar Zamfara, mu watsar da shi, mu jefar da shi. Makaɗai ta Allah shi ke bada tsaro. Makka gari ce wanda ga dai kasancewa shi sahara, ga tsoro, ga barazana, amma duk da haka Allah ya kawo aminci ga Makka tun wancan lokacin shekaru aru aru. Allah ce لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Ba kowa ma Allah wajen lamarin tsaro ba matsalar tanadi kawai ba ce, ba matsalar dakarun sojoji ba ne, ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta koma ma Allah maɗaukakin sarki. Cikin dare ka tashi ga ma Allah, Allah ka san matsalar jihar Zamfara matsalar tsaro ce, Allah ka taimake ni ka magance mani wannan matsala. Allah haka ban da dubara ta da iko. In Allah ya ga wannan a zuciyarka da gaske, wallahi Allah zai baka taimako matsalar tsaro. Ba ina nufin wai duk wani mataki kada a ɗauke shi ba, dole ta ɗauki matakai. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je yaƙi, ya sa rigar sulke, ya sa hular kwano. Akwai lokacin da ya sa sulke biyu yana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka matakai dole sai an ɗauke su, matakin soja, matakin jami'an tsaro duka, matakin ƙarfi, matakin kaza, duk sai an ɗauke shi. Amma babban mataki shine koma ma Allah, domin shi ne wanda ke ba da tsaro. Allah taimake ka da muka koma a jami'i, ka san da ke ciki, ƙarancin ruwa, bayan ƙarancin tsaro, sannan al'ummar mu tana buƙatar a jawo ta a jika. Mutanen mu sun yi farin ciki da zuwa, sun yi maraba, amma mutanen mu suna ɗabi'ar ɗauki aje. A kula da buƙatocin mutane wanda bai saba ma doka ba, bai kuma saba ma shari'a musulunci ba. A tallafa musu, a kula da su, a kuma saurare su, a dinga neman shawararsu. Allah ya maka jagoranci, Allah ya taimake mu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.